Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Rayuwa ta Kaddara Ta, wanda Sadiya Muhammad Lima ta wallafa. Cike da zafin nama ya isa gaban gadon yana girgiza ni tare da ambaton sunana. Anti Safina ta sake fashewa da sabon kuka, tana Allah wadai da halinta domin a sanadinta na tsinci kaina a wannan hali. Ɗaya daga cikin ma'aikatan ta ce da nurse ɗin, "Call emergency line na doctor." Ai kuwa a guje ta nufi wurin zaman su, ta janyo telefon ta shiga kiran emergency line ɗin asibitin. Ba ɗauki lokaci ba likita ya shigo ɗakin kamar an jefo shi, yana umartar kowa ya fita a bar shi da nurse ɗin. A tsanake ya dubi fayil ɗin yana nazarin matsalar da kuma irin kulawar da aka bata tun zuwan su. Babu wani matsala da ya gano a tattare da ita da irin magungunan da aka yi amfani da su. Kuma Nurse Ross na ɗaya daga cikin amintattun ma'aikatansa da suka san makamar aiki. Kallon tuhuma ya yi mata yana nazarin yanayinta. Cikin kuka ta zube bisa gwiwoyinta ta ce, "Don Allah doctor, ka yi min rai, ka rufa min asiri, wallahi ba laifina ba ne. Oga Kasim ne ya ce lallai sai na sake bata dose na PT injection kafin ka iso saboda patient ɗinsa ce, kuma 1 mil na bayar." San baya son irin abin nan da Kasim yake masa saboda kwanaki an sami irin case makamancin haka. Ya ɗauko almajiri yaro waya taimaka masa, ashe yaron na ɗauke da ciwon hanta, aka yi masa allurar da bai dace ba, nan aka samu matsala, da ƙyar aka shawo kan matsalar. Kwantar da hankalinki kin ji, haɗo emergency tray da sauri. Wannan ai minor issue ne, da tun lokacin immediately kika yi mata shi da zai yi stabilizing nata. Haɗo allurar ta yi nan da nan aka yi mata, sannan aka jona bututun janyo numfashi domin ta jigata da yawa, sai da irin wannan taimakon numfashi zai dawo daidai. Fitowa suka yi, ya dubi Anti Safina ya ce, "Yar uwarki ce?" "Eh likita, Allah ya sa an dace." "Alhamdulillah, komai ya daidaita, sai ki shiga ki ganta banda dogon motsi, kai kuma ka same ni a office yanzu." Ajiyar zuciya mai ƙarfi ya sauke yana godiya ga Allah da matsalar ya zo da sauƙi. Faɗa sosai ya sha a wurin yayan nasa tare da gargaɗi mai girma kada ya sake kwaso masa mutane anyhow yana kawowa asibitinsa, domin duk ranar da aka rasa rai a silar gangancinsa zai tabbatar an hukunta shi, ba zai janyo masa matsalar da zai saka a rufe masa asibiti ba. Kuma ko me aka yi na Labiba sai ya biya shi, ₦5 ba zai raga masa ba. Hakuri ya shiga bashi yana kwantar da kai, ko rasa yayi daga ofis ɗin saboda akwai tarin ayyuka a gabansa. Anti Safina ita ce ta kwana a wurin Labiba. Tun da safe ɗaya daga cikin makwabtansu ta kawo kayan abinci na karyawa, ta kuma duba su, sannan ta wuce wurin nata aikin. Likita ya shigo da safe tare da nurse, aka sake duba ta inda komai ya daidaita, sannan ya ba da umarnin a saka ƙarin ruwa bayan an cire oxygen ɗin. Irin abincin da ya dace a bani ya sanar mata in ci, sannan in sha magungunan da ya canja su, zan ci gaba da sha ko da na koma gida. Godiya sosai ta yi wa likita sannan ya fita. Ko da ta yi min ya jiki da kai na amsa. Ta haɗa min tea da ya ji madara ba mai zafi ba, na samu na shanye, sannan na sha magunguna. A hankali na tambaye ta, "Anti, Abba ya zo kuwa?" Amsar da za ta bani ta rasa domin ba ta son yi min ƙarya gudun a samu wata matsala. Shigowar kira a wayar ta yasa ta sauke ajiyar zuciya tare da ɗagawa da sauri, da alama mijinta ne saboda na ji tana masa kwatancen ɗakin da muke. Ba a jima ba ya shigo muka gaisa, yake shaida mata ko da saƙon ya riske shi a daren jiya baya cikin garin, sun yi tafiya da gwamna ne, suna hanyar dawowa kuma ba su iso da wuri ba. Sannu kawai yake jero min har Malam Kasim ya shigo, lokacin ta ja mijinta gefe saboda su ba mu wuri. Tambayar ta musabbabin ciwon yayi. Bayanin komai ta yi masa har rashin zuwan Abba, tana ta kuka. "Yanzu idan yarinyar nan ta mutu ban san ta inda zan wanke kaina a wurin iyayenta ba. Don Allah ka taimaka mu je gidan Abba mu roƙe shi." Hannunta ya riko yana rarrashin ta ya ce, "Ke ma Safina ba kya jin magana samsam, babu yanda ban yi da ke ba akan ki rabu da yarinyar nan ta zauna inda Allah ya ajiye ta. Amma kika nace ke dole sai kin ɗauki fansa akan Maryam saboda babanta ya miki gorin haihuwa. Yanzu ba ga irin ta nan ba, abin da ake gudu kin lalata zumunci, yarinya ta ƙare da tsarabar ciwo mai muni. Na tuba mijina, don Allah ka taimaka min, ba zan sake ba, mafita kawai nake buƙata." Shiru yayi yana nazarin mafita. "Yanzu dai ta inda aka hau ta nan za a sako. Kin ga dai Abba ya ɗauki zafi sosai saboda ‘yarsa ce. Ki shirya mu je gidan Maryam a bata haƙuri, muddin ta haƙura tabbas Abba ma zai haƙura." Dawowa ciki suka yi, ya ja Kasim waje tare da yi masa godiya sosai, sannan ya faɗa masa hukuncin da suka yanke. Yanzu gidan Maryam za su je, don Allah ya kula da ni sosai har su dawo. Anya Anti Safina shiru ta yi, tsoro da fargaba sun bayyana a tattare da ita. Har suka isa gidan, mai gadi ya wangale musu gate suka shiga ciki.
Ko da aka buɗe ƙofar falon, mai mata aikin share-share ne tana ta gyare-gyare. Gefe kuma mai raino ce tana ba wa Yusra 'yar wata 10 abincinta cikin wani bol, kaman kunu ko madara. Yarinyar dai ta yi wayo abin tabarakallah, kamar ba ita ce ta yi ciwo sosai ba, kamar za ta mutu. Lokacin da uwar ta tsige ta a nono har ta yi tafiyar ta aikin hajji. Karɓar Yusra ta yi a hannun mai aikin tana yi mata wasa tare da tambayar ko Maryam ta tashi, da yake sun san Anti Safina 'yar gida ce, sai ta ce bata fito ba, sai dai idan ko za ta gwada kiranta a waya. Babban falon inda mijinta yake zaune ta koma, Yusra na hannunta ta yi masa bayani ko za su je su dawo ne. Alamar shigowar Maryam suka ji, fuska da 'yan fara'a ta yi musu sallama. Anti Safi ce da sassafe a gidan namu, dama tun bayan faruwar lamarin nan Maryam bata canja mata ba, domin haka Allah ya yi ta, ba ta da riko samsam, dan idan an yi abu nan take barinsa ba kamar iyayenta ba, sai a yi mata abu ita da aka yi wa ta manta, amma su sun kullace ka a zuciya. Wallahi fa my sister ɗaurowa ta yi, shi yasa kika gan mu. Mai aiki ta kwala wa kira tace haɗo musu abin taɓawa mana. Barin ɗan kimtsa in fito idan babu damuwa. Babu komai sis, sai kin fito. Ɗaki ta koma ta sanarwa da mijinta zuwan yar uwar tata wanda bata san dalili ba. Yace ta kimtsa su fita a tare. Watsa ruwa ta yi tare da canja kayan baccin da ke jikinta zuwa doguwar riga na atamfa, sannan suka fita. Har lokacin snacks da kayan tea ɗin da ke zaune a saman tire a gaban Safina ba su taɓa shi ba. Wuri suka samu suka zauna, aka sake gaggaisawa. Mijin Maryam ya tashi, sai mijin Safina ya ce, ai ka yi zaman ka, maganar ta shafe ku duka. Wuri ya samu ya zauna cikin natsuwa. Mijin Safina ya ce, Maryam, mun zo neman alfarma ne a wurinki, saboda na san an yi miki ba daidai ba a baya. Wannan dalili yasa na taso ta a gaba mu nemi gafararki, ko Allah zai saka mu ceto rayuwar 'yar mutane da ke cikin hatsari. Dafe ƙirji ta yi tana tunanin wani irin alfarma kuma, domin har ga Allah ita ta mance da wannan magana na wata Labiba. Safina ta riƙo hannunta ta ce, ‘yar uwata, akan maganar Labiba ce nake so mu taru mu je a bawa Abba haƙuri. Ya dubi lamarin, wallahi tana cikin mawuyacin hali, kuma ni ɗin nan dai ni ce silar komai, inda ban ziga ta ta bar wurinki ta dawo inda nake ba, da duk hakan bata faru ba. Labarin halin da Labiba take ciki ta ba su tare da shaida musu Abba aka fara sanarwa, amma ya ki zuwa saboda yana fushi da Labiba, kuma Maryam ce kawai za ta iya saka baki ya haƙura. Har ga Allah ta tausaya wa halin da aka ce Labiban na ciki, wai ciwon zuciya da hawan jini, har oxygen an sa mata saboda damuwa. Kin san Allah Anti Safi, ni ban ɗauki lamarin da zafi ba, saboda yarinyar ta yi ƙoƙari da mu, kuma na yi mata uzuri tuni, kawai dai su Abba sun kasa fahimtar ta ne, shi yasa ya ɗauki zafi sosai a kanta. Lokacin da aka faɗa min ta fara karatu kuma a gidanki take zama, ai fatan alheri na yi mata, saboda na san burinta kenan. Menene aibu dan ta zauna a wurinki? Ai ina ga duk ɗaya ne, kuma kin fi ni buƙatar ta ma. Mijinta ta duba ta ce, honey, baka ce komai ba, yanda kika ce ai haka za a yi, dama shi haka yake kaman wani raƙumi da akala. Duk inda ta ja shi nan yake ba shi da katabus. Yanzu abin da za a yi, sai mu tafi can wurin Abban tunda bai tafi office ba. Kun ga daga nan sai mu ranka ya mu je asibitin ko? Kowa ya ce gaskiya ne, haka za a yi. Mota biyu suka yi, kowanne tare da mijinta, sai gidan Abba. Ko da suka isa yana karin safe tare da matarsa Hajiya Aishatu. Kallo ɗaya kawai yayi musu ya ɗauke kai daga kallon Safina, hankalinsa ya koma wurin ‘yarsa Maryam. Momi ta dube ta ce, ina kika bar min takwarar tawa? Momi kin san tana wurin mai renanta, mun tashi lafiya? Lafiya kalau alhamdulillah. A ciki suka amsa gaisuwar Safina da mijinta, kowa ya zauna. Maryam ta ce, Abba, shine jiya ina expecting naka a asibiti baka zo ba, kuma na turo a faɗa maka halin da Labiba take ciki, shiru babu kowa daga gidan nan, shi yasa na yi fushi ban kira ka ba ai. Yanzu ma Anti Safina ce ta bani haƙuri, shine muka zo mu tafi tare da ku. Wallahi tana jin jiki, har oxygen aka sanya mata. Baiwar Allah sai ambatar sunan Abba take yi gwanin tausayi. Shiru wurin ya ɗauka, kowa da abin da yake sakawa a zuciyarsa. Ana jiran amsar da Abba zai bayar, domin tun kafin su zo ta ce kada wanda ya yi maganar da ya faru a baya, ta san halin iyayen nata, kuma ta san ta inda za ta bi da su komai ya wuce a tsanake. Tsaki momi ta yi ta ce Allah ya bata lafiya, tunda ba mu muka yi sanadiyar zuwan ta duniya ba, kuma ba mu muka ɗora mata ciwon ba, menene namu? Ai idan maye ya manta, uwar ɗa ba ta manta ba, kuma shi sharri ɗan aike ne. Mutum yana ganin mu ya bakantawa bai san abin da zai dawo masa ciki ba. Kaɗan ma kenan suka gani, in dai butulci abin yi ne mutum ya ci gaba. Daga jin wannan maganganu da Safina take yi wanda ya mata zafi sosai, dole ta daure zuciyarta. A yi haƙuri dai Hajiya, kuskure kam an tafka shi.
Shi yasa muke neman yafiyar ku a duba lamarin, cewar mijin Safina. Maryam ta shagwabe fuska ta ce, dan girman Allah Abba, ka duba lamarin yarinyar nan, ba ta da wani uba sama da kai a garin nan. Yanzu idan kaka Auta ya samu labarin abin da ya faru, kana ganin zai ji daɗi a ce diyar ɗan uwansa da ya baka amana ce a mawuyacin hali, amma ba a yi komai a kai ba? Ka tuna yarinyar nan ta bauta mana gwargwadon ƙarfinta, kada son zuciya ya rufe idanunmu har a rasa ta mu koma da mun sani Abba. Ganin alamar jikin Abba yayi sanyi ya saka ta ci gaba da cewa, Abba, kowa ya san kai mutum ne mai amana da gaskiya, ga dattako da tausayin na ƙasa da shi. Bana so Ubangiji ya kama ka da laifin kuntatawa marainiya. Ni kam dai na yafe mata har abada domin babu wani laifi da ta yi min. Ina fatan komai ya wuce a gurin ku. Momi ta kalli mijinta ta ce, babu inda za mu je, idan za ku tashi ku tafi, ku ba mu guri ku tafi. Ita Safinan da ke kuntata mata bata san Allah ba sai yau da matsala ta faru. Wallahi ina da labarin komai, yanda kike azabtar da ita da aikin gida, kuma a ƙasa take tafiya makaranta, ba kya jin kunya ko tsoron Allah. Kin raba ta da masu kulawa da ita, yarinya na cikin gata saboda wani mugun nufi naki na hassada da bakin ciki. Burin ki dai Maryam ta shiga damuwa ko? Yanzu ai gashi ya kare a kanki, ni kun ga tafiyata. Tashi ta yi ta nufi hanyar da zai sada ta da ɓangarenta. Abba ma miƙewa ya yi ba tare da ya furta komai ba, ya haura samansa. Kallon kallo suka shigayya tsakaninsu domin babu wanda ya fahimci abin da Abba ke nufi da hayewa samansa. Safina ta dubi Maryam ta ce, kina ganin Abba zai dubi wannan al'amari kuwa? Murmushi ta sakar mata ta ce, insha Allahu ya fahimce mu. Kuma na gani a ƙwayar idanunsa ya sako, kin manta halin Abba ne, mutum ne mai sauƙin kai, amma idan ka fahimce shi. Alamar sakowarsa daga saman benen ya sa Maryam yin shiru. Cikin shiri yake na kaftan yadi mai laushi farisal, ya amshi jikinsa sai hula da ya saka. Ku tashi mu je ko? Kun san halin momin tako, ba lallai ta bi mu ba. Hannunsa ɗaya Maryam ta riƙe ta ce, kayi kyau Abba, kamar wani sabon ango. Haɓa ya riƙe ya ce, ke rufa min asiri, kada Hajiya ta jiyo ki yau a kasa gane kanta a gidan nan. Dariya aka saka gaba ɗaya, yayi gaba duk suna biye da shi. Ya shiga motar su Maryam gidan gaba tare da mijinta, ita kuma ta zauna a baya. Safina ma suka shiga tasu motar suka ɗunguma zuwa asibiti. Inda aka tanada domin adana motoci suka tsaya, kowa ya fito. Safina ta yi musu jagora har ɗakin da Labiba take. Ina zaune ni kaɗai na yi jigum, sai karatun wasiƙar jaki nake yi domin Kasim bai jima da fita daga ɗakin ba. Kuka na saka masa, lallai sai ya taho da Abba ko kuma a ɗauko wayata a gida in kira shi in nemi yafiyarsa. Dan gani nake wannan ciwon ajali ne ya riske ni. Jin muryoyinsu ya sa na zabura daga saman gadon na sako cikin hanzari na nufi Abba da kusan shine na biyun shigowa. Zubewa na yi a kan gwiwoyina. Hannuna dafe da ƙafafuwarsa na fashe da fitinannen kuka mai taɓa zuciya. Na ce, don Allah Abba ka yafe min, wallahi alhakinku ne ke bibiyata. Na san ban kyauta ba, na yi maka butulci akan abin da bai taka kara ya karya ba. Hannuna ya riƙo ya ce, ba na son jin kalmar butulci daga bakin ki Labiba. Ai ni ne mai laifi a matsayina na babba, na fifita buƙatar 'yar cikina akan na kowa. Son kai ya rufe min idanuna, na kasa hango illar abin da za mu aikata, kuma ai Ubangiji ya nuna mana ikonsa. Bayan tafiyar ta aikin hajji, yarinyar ta yi ta ciwo kamar ba za ta rayu ba. Kin ga cikin hikimar Allah ya fahimtar da mu abin da kika yi ta ƙoƙarin ganar da mu. Na yafe miki Labiba duniya da lahira, Allah ya baki lafiya kin ji? Kowa ya amsa da amin. Maryam ta ɗago ni tare da rungume ni, sannan muka isa wurin gadon ta zaunar da ni. Ta ce, Labiba ki mana afuwa, lallai rashin fahimta ya saurara zumuncin mu, amma insha Allah hakan ya zamo darasi a gare mu. Daga yanzu komai ya wuce, kuma idan kin samu sauƙi gidan da kike so a nan zaki yi rayuwa kin ji? Sai na ɗaga kaina cikin jin nauyinsu, sai na ji zuciyata wasai tamkar an yaye min wani abu mai nauyi da ya danne ni. Abba ya ce tunda jikin da sauƙi zai shiga wurin likita ya ji daga ina matsalar take da kuma hanyar magance ta. Mazajen ma suka ce za su tafi su dawo. Kasim ne tare da Abba a ofis ɗin likita inda ya yi wa Abba cikakken bayanin matsalolin da ke tattare da ni. Amma cikin ikon Allah an shawo kan lamarin cikin sauƙi. Da safen nan da aka auna jinin ya sauka. An rubuta manyan magunguna amma ba za a fara amfani da su ba sai mun je Federal Medical Center an yi hoton zuciyar a gani kafin nan a sallame mu. Sai mu riƙa zuwa check-up bayan sati biyu. Godiya Abba ya yi wa Kasim da ɗan uwansa a bisa kulawa da kuma ƙoƙarin da suka yi a gare ni. Kwanaki 3 da na yi a gadon asibiti na ga gata sosai wurin Abba da ahalinsa, amma ban da Momi. Domin ko leƙowa ba ta yi ba, ballantana ta kira waya ta nemi sanin halin da nake ciki. Har aka sallamo ni muka ɗunguma zuwa gidan Abba. Hoton da aka yi na zuciya ya nuna babu wani dogon matsala, sannan jini na ya sauka da yawa, yana son zama low blood pressure saboda magungunan da na sha. Sai likita ya ce a dakata.
Ta nan idan wata matsalar ta sake tasowa sai na sha. Hankalin kowa ya kwanta yanzu saboda na zaɓi zama a gidan Abba domin ya fiye min kwanciyar hankali. Duk da Momi ta nuna rashin jin daɗin ta a fili, amma na nace sai na zauna. Kayana Anti Safina ta kwaso min muka yi ban kwana akan zan riƙa kawo mata ziyara lokaci zuwa lokaci. Abba ya gargaɗe ni kada in faɗa wa su mama irin rashin lafiyar da na yi, kawai na kira su mu gaisa. Wayata na jona a caji na kira duk wanda ya dace, har 'yan ajinmu da muke shiri suka yi ta tambayar dalilin da ya hana ni zana jarabawar da ya rage mana. A taƙaice na shaida musu na yi jinya ne shi yasa. Zama na a gidan babu yabo babu fallasa. Momi da 'yar uwarta Anti Larai sun haɗe min kai tare da ɗaura ɗamarar azabtar da ni ta inda babu mai zargin su. Dukkan aikin gidan akwai masu yi, amma sai Anti Larai ta ware min gyaran ɓangaren Momi a kullum. Ɗakin bacci da falo ne, sai babban ɗaki wanda dole kullum zan share in goge da wankin ban ɗaki. Idan ta ga dama lokacin da zan shiga gyaran sai ta ce ba yanzu take so ba, sai sun tashi za su yi min magana. Wani lokacin sai ta ce a bar min girkin gidan ni ce zan yi, ba ni da wani amfani sai ci da bacci. Bana damuwa saboda aiki ba sabon abu ne a wurina ba, domin gidanmu na yi wanda ya fi shi, bare a gidan wasu da ya zama kamar dole. Lokacin da hutunmu ya ƙare na ci gaba da zuwa makaranta hankali na kwance, wanda a wannan zangon kwas 6 zami kuma yawanci lissafi ne abin da na fi tsana a rayuwata. Dagewa na yi da nutsuwa idan ana darasi ko Allah zai taimake ni in gane, amma abin da yar gidan jiya ce gashi ina jin nauyin tunkaran Malam Kasim da matsalar karatuna, musamman a wannan lokaci da ayyuka suka tasa shi a gaba bai cika zama ba. Gwada hikimar da ya koya min da shi a baya na yi na sauraron waƙoƙi da kuma kallon bidiyon darussa a YouTube wanda suka danganci abin da ake koya mana. Cikin dare kuma ina karatu sosai da addu'a. A hankali na fara fahimtar wasu darussan sama-sama. Har idan an yi gwaji nakan samu 5 a cikin 20 ko 2 cikin 10. Yo ina laifi ni da nake samun 0 a cikin 10, ai an samu ci gaba. Wata ranar Asabar mun fito makaranta group discussion, 'yan ajinmu suka yi dandazo wurin notice board, amma ni bai shafe ni ba, ko da an manna abu ba kasafai nake zuwa dubawa ba. Sharifa 'yar ajinmu ta nufo ni tace kina nan kowa na can ana duba sakamakon jarabawar mu na zangon farko? Taɓe baki ne nace Allah ya kyauta. Au, ba za ki dubo ba? Eh, domin na san ba wani abin arziki na taɓuka ba. Kamar kuwa kin sani, domin na duba miki sai a hankali. Kin samu carry over 8 da absent 1, kin ci guda 1. Dariya abin ya bani. Irin shishigi da gulma na Sharifa har ta riƙe lamba ta kenan. Nace Ai ba kaina aka fara ba kuma ba a kaina za a kare ba. Barin ta na yi a wurin na nufo hanyar gida ina hawaye mai ciwo. Allah na gode maka da wannan jarrabawa. Yanzu wa zan fara tunkara da wannan sakamako? Mutane na ƙoƙarin sa a kaina, ana kashe kuɗaɗe masu yawa amma a ce ban tsina na komai ba. Gida na dawo babu walwala a tattare da ni. Na samu babban falon da mutane sai hayaniya ke tashi. Murya Anti Maryam a sama. Ɗakin mu na wuce na faɗa saman gado tare da dafe goshina. Ikilima mai share-share ta shigo cikin hanzari tana bubbuga ni. Ke yar uwa, na taɓa ki da alheri. Tashi tashi ki ji labari da ɗumi-ɗuminta. Dama Ikilima gurin gulma da munafunci ba daga nan ba. Kallanta kawai nake yi, bata san matsalar da ke gabana yafi ƙarfin wasa ba. Zama ta yi dab da ni, ta yi ƙasa da murya domin tabbatar da babu wanda zai ji. Mutuniyar yau ta kwashi kashinta a hannu, sai kin ga uwar akwatin nan da ta dawo da su. Ke ban fahimci inda maganar ki ta dosa ba Ikilima. Tsaki ta ita ce matsala ta da ke kenan fa yarfa mutum. Akwai wata mutuniyar ki ne a gidan nan sama da uwar ɗakin ki Maryam? Kin ji wai mijinta ta yi wa rashin mutunci shine ya mare ta wai ta rama, sai ya ce ta dawo gida ta koyi tarbiyya. Kin ga yadda ta shigo gidan nan afujajen kuwa kamar mahaukacin zaki sai huci take da zage-zage wanda bata tsaya ta yi shi a can ba. Uwar da tsohuwar banzan nan Anti Larai sai kama mata suke yi wai ta yi daidai da ta rama marin domin ba jaka aka aura masa ba. Hajiya ta kira shi a waya ta yi masa zagin tsaman nama tare da bashi umarnin aikowa da 'yar ta takardar saki. Jin labarin nake tamkar almara, duk da ni ba sabon abu ba ne a wurina. Sosai suke yawan samun rashin fahimta a zaman da na yi da su. Sama Anti Maryam bata da haƙuri kuma bata ɗauke shi a bakin komai ba. Cin mutunci, zagi da zargi, uwa uba goron arziki kullum a cikin su yake. Kuma ba kasafai yake amsa mata ba. Na fahimci shi mutum ne mai haƙuri da gudun zuciya. Amma a labarin da Anti Safina ta bani a zamana a gidanta cewa ta yi asirce shi Hajiya ta yi saboda ‘yarta ta mallake shi. Sai abin da ta ce duba da irin mugun sansa da take yi, gashi iyayensa masu ƙaramin ƙarfi ne, shi yasa ba a so a bashi aurenta, amma ta nace sai shi. Ganin haka yasa Abba ya saya musu gidan da suke ciki aka yi auren. Kusan duka lefan Hajiya ce ta haɗa aka fitar a zuwan shi ne yayi. Bayan an yi auren kuma aka bashi kyautar motar Hawa da nema masa aikin yi mai kyau saboda ya yi karatu har matakin digiri na biyu, amma abin ya yi muni tunda an kai ga fagen da zai kai mata hannu. Lallai tura ta kai bango. Ikilima ta dangure ni da ganin ban tofa mata komai cikin hirar da ta bani ba. Ta ce, "Kin yi shiru, malama." Na ce, "To Ikilima, me zan ce tunda maganar dai bata shafe ni ba ko? Allah dai daidaita tsakaninsu." Tsaki ta ce, "Wallahi ba amun ba, gwara ya sakar musu ita ta ɗanɗana zafin zawarci ko za ta dawo cikin hayyacinta. Giyar arziki da soyayyar da iyayenta ke nuna mata shi ke rufe mata idanu kuma yake rudarta, bata ɗauki auren a bakin komai ba. Ga mu nan tun da ƙuruciya aka wanke mu, mun yi zaman aure cike da biyayya da haƙuri. Mutuwa ce ta sanya mu zawarcin dole da ƙananan shekaru, har yanzu Allah bai kawo wani mijin ba. Ina ga irinta, idan auren nan ya kubuce mata ai sai ta Allah." Komawa na kwanta abuna ina ta tunanin mafita akan al'amarin karatuna. Bari na yi tafiya ta kawai tunda yau mugun hali kike ji. Bayan komai ya lafa a gidan ne, alamar an kashe wutar, na shiga sashin momi na gaishe ta. Na samu Anti Lare da Anti Maryam suna ci gaba da tattaunawa akan abin da ke faruwa. Jin alamar shigowa ta suka yi shiru. Gaishe su na yi ina tambayar momi, aka ce tana wanka, na koma inda na fito. Wasa wasa Anti Maryam ta ki komawa gidanta. Mijinta yayi ta zuwa amma san bata saurare shi ba. Haka zai gaji ya tafi. Ta miƙe kafa sai zuba mulki take yi a gidan wanda ko momi albarka. Ita ke zaɓar abin da za a dafa ko kuma lokacin da za a ci. Idan kai kuskure kaɗan, zagi da cin mutunci zai biyo baya. Kowa haushi take bashi, har ni bata bari ba, an sama min wasu ayyukan da zan rinƙa yi kafin in fita makaranta. Miyar gidan kuwa idan har tuwo za a yi ni ke yi in raba a kai wa kowa. Yusra dai ta yi wayo abinta, yanzu kafa ya samu, tana takawa zuwa ko ina, shekarar ta ɗai cir yanzu. Yadda na jima wai Maryam ɗin ta saka roba na tsarin iyali, sai Yusra ta shekara 5 sannan za ta cire ta samu wani cikin. Gajiya da ganinta a gidan ya sa Abba da kansa ya maida ta ɗakinta da gargaɗin kada ta sake zuwa gidan nan sai ta yi wata 3 a ɗakinta ba tare da wani saɓani ba. Ranar 'yan aikin gidan kamar su zuba ruwa a ƙasa su sha saboda farin ciki za su huta da wahalarta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.